Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد.
وعن الحكم بن أبي العاص قال: توعدنا على النبي صلى الله عليه وسلم حتى إذا رأيناه سمعنا صوتا خلفنا ما ظننا أنه بقي بتهامة أحد، فوقفنا فوقعنا مغشيا علينا فما أفقنا حتى قضى صلاته ورجع إلى أهله. ثم توعدنا ليلة أخرى فجئنا حتى إذا رأيناه جاءت الصفا ومروة فحالت بيننا وبينه.
Ina daga cikin isma ta Ubangiji subhanahu wata'ala da yau Annabi sallallahu alaihi wasallam daga sharrin mutane. Daga cikinta akwai abin da Alhakam bin Abil Asi ya faɗa. Shi Alhakam bin Abil Asi ibn Umayya shine baban Marwan ibn al-Hakami, kakan su Umar ibn Abdul Aziz wanda ya khalifanci. To shine wannan, shine Hakamun mahaifin Marwana. Shine ya ce tawa'adna ala nabi sallallahu alaihi wasallam, mun haɗin baki, mugun haɗin baki akan Annabi alaihi salam, wato akan su yi masa mugun aiki. Hatta iza ra'aynahu, har sai da muka gan shi Annabi alaihi sallah, sami'na sautan khalfana, sai muka ji wata ƙara, wata murya mai ƙara a bayanmu. Ma zananna annahu baqiya bi tahamati ahadu, ba mu tsammaci a tahama gaba ɗaya wani mai rai guda ɗaya ragu ba saboda ƙarfin ƙarar. Fawqa ana magashiyan alaina, sai muka faɗi dukkaninmu a sume. Fama a faƙana hatta kaza salatahu wa raja'a ila ahlihi. Mun farka ba sai da Annabi alaihi salam gama sallarsa ya koma cikin ahalinsa, mu muna sume sannan muka farka. Sun matawa adana lailatan ukhra, sannan a wani daren muka sake wannan haɗin kan akan yin mugun aiki. Faji'ina, sai muka zo, hatta izara ainahu, har sai da muka gan shi, za'ati safa wal marwatu, sai dutsen Safa itaso, dutsen Marwa ma itaso. Fahalat bainana wa bainahu, sai suka kare tsakaninmu da shi. Shi ita Safa ta zo sai ta tsare, Marwa ita ma ta tsare, kowanne zaman kansa yake. Shi sa ce halat, bai ce halata ba, ba a haɗe. Kowanne daga nasa ɓangaren ya yi aikin ya ba da kariya da garkuwa ga Annabi alaihissalam, dole suka haƙura.
وعن عمر رضي الله عنه: تواعدت أنا وأبو جهم ابن حذيفة ليلة قتل رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجئنا منزله وسمعنا له فافتتح وقرأ الحاقة ما الحاقة إلى فهل ترى لهم من باقية. فضرب أبو جهم على عنق عمر وقال: ارجع. وفر هاربين كان من مقدمة إسلام عمر رضي الله عنه.
Umar Ya ce wa an Umara radiyallahu anhu, an ƙwararkar na Umar, Allah ƙare da a gare shi, ya ce tawa'attu ana wa Abu Jaham ibn Huzaifata, ni da Abu Jahm dan Huzaifa mun haɗa kai lailatan a wani dare mai akan me suka yi alkawarin suka haɗa bakin ƙatalar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yau manzan Allah mai tsira da wancan Allah mugun aiki su raba shi da duniya. Faji ina manzilahu, sai muka zo gidansa, su gidan ma suka yi takaka suka je. Fasami ina lahu, sai muka saurare shi. Faftataha, sai ya buɗe sallarsa, wa qara'a alhaqa malhaqa, yana karanta yana karantawa, ya zo maganar amma samudu fa huliku bi dagiya, wa amma adun fa huliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim saɓa layalin wa samaniyata ayyamin husuma. To sai zo fa hal tara lahum min baqiya. To sai suka ji kamar da su ake, tunda an faɗi wa'ancan an yi wa wa'annan kaza, an yi wa wa'annan kaza, shin akwai wa'ansu saura? To suna jin an ce akwai saura. Fadaraba Abu Jahmin ala addi Umara, sai Abu Jahmin ya doki kafaɗa wato dantsan sai na Umar jina, ya ce unju, mu kuma za mu gudu. Wa farra haribaini, suka fita a guje suka gudu. Tana jin wannan sai ce saboda mu fa za a haɗa da mu ma yanda aka yi wa'ancan, tunda aka tambaya ina saura, to mu ne sauran. Sai suka fita a guje. Fa kana min muqaddimati islami Umara radiyallahu anhu, wannan sai zama shine farkon wato sansana shinshine shinshinin musulunci sai na Umar radiyallahu. Tun daga nan sai zuciyarsa ta fara karaya, sai ya fara kuma hangen musulunci.
ومنه عبرة مشهورة والكفاية التامة عندما خافته قريش وأجمعت على قتله وبيتوه، فخرج عليهم من بيته فقام على رؤوسهم وقد ضرب الله تعالى على أبصارهم.
Zarra turaba ala ru'usi.
وذر التراب على رؤوسهم وخلص منهم حمايتهم عن رؤيتهم في الغار بما هيأ الله له من الآيات ومن العنكبوت الذين نسج عليه، حتى قال أمية بن خلف حين قالوا ندخل الغار ما أربكم فيه وعليه من نسج العنكبوت ما أري أنه قبل أن يولد محمد. ووقفت حمامتان على فم الغار، فقالت قريش لو كان فيه أحد لما كانت هناك الحمام.
Wa minhu al-ibratu al-mashhura, daga cikin kariyar da Allah yau Annabi alaihi salamu akwai izina wacce take mashahuriya shahararriya ta bayyana warke fayatu tama da isarwa wadda ke cikakkiya a bisa kariya ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya ba Annabi alaihi salam, inda ma akhafarhu quraishun, yanda Quraisha suka tsorata, wa ajma'at ala qatlihi, kuma suka hada a bisa yi masa mugun aiki, wa bayyatuhu, suka yi shirin kwana, wato suka tsara wanda za su yi masa bagatatan su kwana ƙofar gidansa, in ya fito su yi masa mugun aiki. Fakaraja alaihim min baitihi, sai ya fito gare su daga cikin gidansa, fakama ala ru'usihim, ya tsaya a kansu. Wa qaddara Allahu ta'ala ala absarihim, Allah ya bice ganin su, ya rufe ganin su. Wa zarra turaba ala ru'usihim, ya ɗebi rairayi duk turɓa ya zuba musu, ya zuzzuba musu aka. Sannan wa khalasa minhum, ya kuma kuɓuta daga gare su. Da ya gama dama yana karanta Yasin wal Qur'anil Hakimi innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, da ya bi ƙasa ya dinga zuba musu, ya zuba musu, suka tunda suka yi bacci sai fita ya tafi gidan Sina Bakar radiyallahu anhu. Daga nan ne ya ce a yi hijira za a yi shi kenan, suka fita suka tafi kuma cikin wannan kogo na Sauro. A nan aka tsara aka yi kwana 3 sai da nema ya lafa sannan suka fita.
To Allah ya ba shi kariya a nan, ga su duk a ƙofar gida da samari majiya ƙarfi, ko ne da kan suka liga yawo jini na wuce, amma Allah ya kare ganin. Kuma annabi sai zuba musu turbaya a ka, sai suka farka suka tabbatar ya wuce, sannan kuma zuba musu turbaya a ka. Sai ya kira wasu na Ali radiyallahu anhu ya ce ga shimfiɗa ta nan ka kwanta, ga mayafi na nan ka lulluɓa, duk abin da kake jin tsoro ba zai same ka ba, kuma ga kuɗaɗe na ajiyar mutane, wannan kuɗin wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne, kar ka baro Maka ka bi na Madina sai ka tabbatar ka danka amana ga masu ita, sannan ka biyo ni. Suna Ali radiyallahu ya yadda ya kwanta. Da safe ko da daren suka tsammaci annabi ne alaihi salam, sai bayyana ba shi ba ne. Suna Ali radiyallahu ya samu ya ba su duk ajiye ajiyensu, sannan daga baya ya bi su. To sannan akwai himaya, kariya da Allah yi wa annabi alaihi salamu, wato na ganinsu a cikin kogo, da abin da Allah ya tanadar masa minal ayati daga ayoyi, wa minal ankabuti lazina saja alaihi, da kuma gizo-gizo da ya saƙa a bakin a wannan din a bakin kogon. Hatta kala Umayyah ibn Khalafin, fa Umayyah dan Khalaf sai da ya ce hina qalu na dukhul gara, yanda suka ce mu shiga kogon, sai ce ma mu arabukum fi, me burin ku a ciki, me kuke nema? Wa alaihi min nasajil ankabuti, kuma gashi akwai sakar gizo-gizo. Ma ara annahu qabla an yulada Muhammadu, ni ban taɓa ganin wannan ba kafin ma a haifi annabi alaihi salam, ba wannan, amma yanzu gashi a gurin, yaushe za a ce za a shiga? Wa kafar hamamata ne ala famil gari, sannan wa'yansu tattabaru ko kurciyoyi ko hasbiyoyi guda biyu suka zauna a bakin kogon. Faƙalar Ƙuraishi, sai Ƙuraisha suka ce law kana fihi ahadun, da akwai wani a ciki da makanar hunakal hamamu, da babu wannan tattabara ko wannan kurciya ko wannan harbiya.
وقصته مع سراقة بن مالك بن جعشم حين الهجرة، وقد جعلت قريش فيه وفي أبي بكر جعائل، وأنزل به، فركب فرسه واتبعه حتى إذا قرب منه دعا عليه النبي صلى الله عليه وسلم، فساخت قوائم فرسه فخر عنها، واستقسم بالأزلام فخرج له ما يكره، ثم ركب ودنا حتى سمع قراءة النبي صلى الله عليه وسلم تعالى عليه وسلم وهو لا يلتفت، وأبو بكر رضي الله عنه يلتفت. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أوتينا. فقال: لا تحزنوا، إن الله معنا. فساخت ثانية إلى ركبتيها وخر عنها، فزجرها فنهضت ولفاؤهما مثل الدخان، فناداه بالأمان، فكتب له النبي صلى الله عليه وسلم أمانا كتبه ابن فهيرة، وقيل أبو بكر، وأخبره بالأخبار. وأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن لا يترك أحدا يلحق بهم، فانصرف يقول للناس: كفيتم ما هاهنا. وقيل بل قال لهم: أراكم دواتهما، ألا فادعوا لي فنجا. ووقع في نفسه ظهور النبي صلى الله عليه وسلم. وفي خبر آخر
To,
وفي خبر آخر أن رائيا عرف خبرهما فخرج يستدعي قريشا، فلما ورد مكة ضرب على قلبه وما يدري ما يصنع، وأنسي ما خرج له حتى رجع إلى موضعه وجاءه بما.
na ga mu tsaya kenan. Sai kenan.
Wa qissatuhu ma'a Suraqah ibn Malik ibn Du'ushim hina al-hijra. Haka nan kissar Annabi alaihi salam ta da Suraqah dan Malik dan Du'ushim lokacin hijira. Faqad ja'ala al-Quraish minhu fihi wa fi Abi Bakr al-Ja'ila. Qurayshawa sun saka a cikin sha'anin Annabi alaihi salam da na Sina Bakar radiyallahu anhu sun ajiye wato kyauta shine na taguwa guda 100. To wanda ya zo da Annabi alaihi salam ko zo da Sina Bakar radiyallahu anhu za a bashi wannan. To shi a Suraqatu unzira bihi, sai aka sanar da shi fitar Annabi alaihi salam, aka ce ai wa'annan mutanen an gan su guri kaza kaza. Farake ba farasahu, sai ya hau da kushinsa, wata ba'ahu, sai ibisha ta iza qarba minhu, har sai da ya kusanci Annabi alaihi salam da a alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fasahat, sai Annabi tsira da wancan lai masa addu'a, sai kawahuwan dokin suka nitse. Fasahat qawaimu farasihi, sai kawahuwan dokin suka nitse, fa kharra anha, sai ya sauka daga kanta. Wasta qasama bil azlami, sai ya karkada azlamu wannan kibiyoyi guda biyu. Nahani rabbi an af'ala da amarani rabbi Allah af'ala, nahani rabbi an af'ala da amarani rabbi an af'ala. Da ya kada ya kada ya daman ba duba ake ba, sai sa hannu ina zarowa, fakaraja lahu ma ya karahu, sai abin da yake ki ya fito, sai zama nahani rabbi an af'ala ne. Amma tunda ya sa rai zai samu taguwa 100 bai haƙura ba. Sun marakiba wadana, sai ya hauta wato dokin ya sake kusantar su, hatta idza sami'a qira'atan nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa la yaltafitu, har sai da ya je kusa da inda yake jin maganar karatun Annabi alaihi salam. Annabi alaihi salam shi ko baya waiwaye. Ko Abubakar radiyallahu anhu yaltafitu, suna Bakar radiyallahu anhu yana waiwaye. Wa qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam utina, sai ya ce da Annabi mai tsira da wancan an zai ke mana. Faƙala la tahzan inna Allaha ma'ana, har kai bakin ciki, Allah yana tare da mu. Anan sai na Bakar da ya samu alfarma fa ba kankanuwa ba. Annabi Musa alaihi salamu da mutanensa lokacin da Fir'auna ibisu da suka ce inna lal mudrakuna, za a cin mana, sai ce kalla inna ma'i rabbi, shi kadai inna ma'i rabbi, ba su da wannan alfarman ma'iyyar da yake da ita da Ubangiji subhanahu ta'ala. Amma sai na Abubakar janar sai Annabi alaihi ce inna Allaha ma'ana, ya jawo shi ya sa shi a cikin alfarma, yana da kadarin da wayancan ba su da shi, su ba su isa a sa su a ce inna Allaha ma'ana ba, sai ce inna ma'i rabbi, ba inna ma'ana rabbuna ba. Amma nan sai ce inna Allaha ma'ana, daga darajar sai radiyallahu anhu ya ba shi babban kima, sadauki kenan radiyallahu anhu. Fasakar saniyatun ila rukubataiha, sai kafafun suka sake nitsewa har zuwa gwiwoyinta. Wa kharra anha, sai ya tsalle daga kanta. Faza jaraha, sai sake zaburarta. Fa nahadat, sai ta miƙe. Wali qawa'imha mislu dukhani, a kuma ƙawahuwan nata akwai wani abu kamar kwatankwacin hayaƙi. Da ya ga haka fa na dahuma bil amani, sai ya kiran su ya ce yana son amana amana. Sai Annabi alaihi ya ce to zo. Sai zo fa kataba lahu nabi sallallahu alaihi wasallam amana, sai Annabi tsira da wancan ya rubuta masa amana. An ce katabahu Ibnu Fuhaira, Ibnu Fuhaira shi ya rubuta takaddar a jikin fata. Wakila Abubakarin, sai aka ce ko suna Abubakar ne ya rubuta takarda. Wa aka bar bil akhbari, ya kuma ba su labarin duk abin da ya faru. Wa amarahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Allah ya turka ahadan yalhaqu bihim. Annabi mai tsira da wancan Allah ya umarce su kar ya bar wani ya zo ya riske su. Fan sarafa, sai ya juya ya kula da nasu kufitum na hahuna, inda abin da yake ne an gama muku da shi. Wakila bal qala lahuma arakuma da autuma alayya fad'uwali. Wata faɗa ka ce arakuma da autuma alayya, na ga cewa kun mummuna addu'a, fad'uwali, to kuma ta kirki yanzu kuma ya roƙi a masa addu'a ta kirki. A gani ce tun da kuka mun na ga ta kama ni, to kuma ta kirki kuma Allah ya cire ne bani alheri. Fana ja shi sai ya tsira. Ko kafi nafsihi zuhurun nabi sallallahu alaihi wasallam, Ko a cikin zuciyarsa wato bayyana annabi a cikin wato annabi alaihi salatu wassalam. To a lokacin da aka yi wannan ya dawo wasa, ya je wa Quraisha magana a haƙura kaza kaza. Yana nan yana nan sai ranar fatahu Makka. A ranar fatahu Makka annabi sallallahu ya je gindin Ka'aba ya riƙe mundo ya gama huɗubarsa. Sai ga shi an sa masa wuri an kewaye ana zaune. Sai ga mutum ya zo sai ce a ce masa wani ne wanda suka taɓa alkawari, ga takardar alkawarin. Sai annabi ce maza a buɗa ya shigo, kar wanda ya mai shamaki. Yana zuwa ce shi shine Suraqatu dan Malik. To sai ya karɓi takardar, sai ya bi annabi alaihi baya amin musulunta, a ranar ya musulunta. Kuma annabi ya girmama shi, yana cewa alkawari sai ga annabi sun nan ya ce kowa ya kauce, maza a shigo, dan ba a wasa da al'amarin alkawari. Sallam. Fi khabarin akhara, a wani labarin kuma anna ra'iyan urifa Arafa khabarahuma, an samu wani makiyayi ya san labarin annabi alaihi salatu Abubakar radiyallahu anhuma lokacin da suka fita. Da ya gansu sai tabbatar su ne aka sa wannan kuɗi ko raƙuma ko tagoyi guda 100 akan a zo da su. Sai ya gane su ne, fakaraja ya taddu, sai ya tafi yana ta gudu yana ta gudu, ya walimu Quraishan, dan ya sanar da Qurayshawa cewa ga wa'anda kuke nema. Falan ma warada makkata direba ala qalbihi, da ya shiga Maka sai Allah ya jefa mantuwa a zuciyarsa, sai dinga yawo refatau nan ya refatau nan, kuma ya dare ma ya sana, sai rasa ma me kashi maka. Ko sai ma kharaja lahu, sai aka mantar da shi abin da ya fito saboda shi, hatta raja ila mawdu'i, sai da ya komo gurin kiwon kuma sai ya tuna abin da ya fito da shi. Ya komo inda aka mai shi ko ja'ahu da kuma abin da ya zo da shi.
جاءه فيما ذكر ابن إسحاق
وغيره
أو أبو جهل بصخرة وهو ساجد وقريش ينظرون ليطرحها عليه، فلزقت بيده ويبست يداه إلى عنقه، وأقبل يرجع القهقرة إلى خلفه، ثم سأله أن يدعو له ففعل، فانطلقت يداه. وكان قد تواعد مع قريش بذلك وحلف لئن رآه ليدمغنه، فسأله عن شأنه فذكر أنه أراد لي دونه فهل ما رأيت مثله قط، هم بي أن يأكلني. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ذاك جبريل لو دنا لأخذه.
وجاءه فيما ذكر ابن إسحاق وغيره أبو جهل بسخرة. Abu Jahal ya zo masa a cikin abin da Ibn Ishaq da waninsa suka rawaito, amma ya zo masa, ya zo annabi alaihi bi sakharatin, da dutse, wa huwa sajidun, annabi alaihi yana sujada, wa quraishin yanzuruna, Quraisha kuma sun tare suna kallo, li daraha alaihi, dan ya jefa dutsen akan annabi alaihi. Falazi qalbi yadihi, sai ta makale kuma a hannunsa, wa ya bisar ya dahu ila unqihi, sai kuma ana suka liƙe a wato wuyansa. Wa aqbala yarji'ul qahqara, sai zama yana dawa da baya da baya da baya, shine qahqara, ila khalfihi, bayansa. Summa sa'alahu an yad'u lahu, ya ga ka sai roki annabi sai masa addu'a. Ya ce ka san dan uwa ne kai, akwai zumunci tsakaninmu, mun addu'a wannan abin ya rabu da ni. Fa fa'ala, sai annabi alaihi ya masa addu'a, fan dalakar ya dawo, sai hannunsa ya saki. To amma alhali wa kana kattawa adama a quraishin bizalika, yayi alkawari da Quraisha akan zai haka, yace musu zan je in yi kaza da kaza. Wa halafa, yayi rantsuwa, la in ra'ahu la yadma gannahu, in ya ganshi sai ya rotsa shi. Fasa'aluhu an sha'ani, suka tambaye shi akan sha'aninsa, yaya akai kuma kai da ka rantsuwa zaka haka kuma ga ka dawo da baya da baya? Fa zakara annahu arada li dunahu fahalun, sai ya ambatan musu ya ce wani amale Ma ra'aitu mislahu qaddu, ban taɓa ganin amala mai girman sa ba, shine yawo kaina. Hamma bi an ya akula ni, ya ta san mun zai cinye ni. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam zaka Jibrilu laudana la akhazahu. Jibrilu ne da kansa da ya matso da ya kama shi.
وذكر سمرقندي أن رجلا من بني مغيرة أتى النبي صلى الله عليه وسلم ليقتله فطمس الله على بصره فلم ير النبي صلى الله عليه وسلم وسمع قوله فرجع إلى أصحابه ولم يرهم حتى نادوه. وذكر أن في هاتين القصتين نزلت إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا الآيتين.
Wa zakara Samarkandi, a Samarkandi ya ambaci anna rajulan min banil Mugira, wani mutum daga banil Mugira a tan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam li yaqtulahu, ya je gurin annabi mai tsira da macala dan ya masa mugun aiki, faɗa masa Allahu ala basarihi, sai Allah shafe ganinsa. Falam yara nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, bai ga annabi mai tsira da mincin Allah ba, wa sami a kaulahu, kuma ya ji zancen annabi alaihi salam. Faraja ila ashabihi falam yarahum fatana dahu, ya komo gurin mutanensa su ma bai gansu ba har sai da suka yi kiransa. Wa zakara anna fi hataini alqissatayn nazalat inna ja'alna fi anaqihim aglala. Yace a cikin kissar nan guda biyu, da ta shi wannan rajulin min banil Mugira wadda Samarkandi ya ambata, da kuma kissar da Ibn Ishaq ya ambata shi Abu Jahl ya ɗauko dutse zai jefa ka annabi alaihi to a kansa wannan aya ta sauka, na ja'alna fi anaqihim aglala.
ومن ذلك ما ذكره ابن إسحاق في قصته إذ خرج إلى بني قريظة في أصحابه فجلس إلى جدار بعض
Adami.
آدامهم فلبأس عمرو بن جحاش أحدهم ليقرأ عليه رحا، فقام النبي صلى الله عليه وسلم فانصرف إلى المدينة وأعلمهم بقصتهم. وقد قيل إن قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم في هذه القصة نزلت.
ومن ذلك ما ذكره ابن إسحاق في قصته. Daga cikin wannan akwai abin da Ibn Ishaq ya ambata a cikin kissarsa, yaskaraja ila bani Quraizata fi ashabihi. Nabi tsira da wancan ya fita zuwa Bani Quraiza da shi da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam wa ridwanullahi alaihim. Fajalasa ila jidari ba'd adamihim ko adamihim, ya zauna a ƙarƙashin katangar ko ginin sashen adamam ɗinsu. Su a lokacin Madina akwai ɗanmu suke kiran abun, sukan ce da su adamam a wannan lokacin. Aka ce ɗanmu shine mutum zai yi gida, a gidan irin babban gida ɗin nan ne da yi shi waje-waje na 'ya'ya da jikoki da sirkai, kuma a yi masa katanga, a yi masa ƙofa kamar gari. Da duk gidajen Madina haka suke, adamam ake ce da su. Kowane guda ɗaya ɗanmu sunansa, rukuni rukuni rukuni, kowane da shi da iyalansa da zuri'arsa. Sai ka tadda gida ɗaya ne aka, amma akwai mutum 100 ko fiye da haka, ko mutum 500 ma a ciki. To su ma Yahudan suna da wannan. Da aka ji annabi alaihi zauna a gindin katanga, fan ba asa Amr ibn Jahashin ahadahum, sai Amr dan Jahash ya aiki wani daga cikinsu ya ce zaga ta baya hau bene ya ɗarha alaihi raha, sai dubo irin katon dutsen niƙan nan ya jeho kan annabi alaihi salam. Faqama annabi sallallahu alaihi wasallam fansarafa ila almadinati. Ana zaune sai sabai sai ga annabi alaihi tashi shi kadai sai koma tafi Madina.
Ya komo cikin gari. Wa alamuhum bi qissatihim, sai ga sahabbai ga kissar abin da suke so. Turawa suka yi mutum ya hau kan wannan rufin ya jeho katon dutse kan Annabi alaihi salam. Wa gargila inna qawluhu ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz hamma qaumun fi hadhihi alqissati nazalat.
نعم.
Har ta fadar an ce wannan ayar a cikin wannan kissa ta sauka.
وحكى السمرقندي أنه خرج إلى بني نذير يستعين في أكل كلابين الذين قتلهما عمرو بن أمية. قال له حيي بن أخطب: اجلس يا أبا القاسم حتى نؤلمك ونعطيك ما سألتنا. وجلس النبي صلى الله عليه وسلم مع أبي بكر وعمر رضي الله عنهما، وتوامر حيي معهم على قتله إلا أعلم فأعلم جبريل عليه السلام النبي صلى الله عليه وسلم بذلك، فقام كأنه يريد حاجته حتى دخل المدينة.
Fa alama Jibril alayhi salam annabi sallallahu
وذكر أهل التفسير معنى الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن أبا جهل وعد قريشا لئن رأى محمدا يصلي ليقطعن رقبته، فلما صلى النبي صلى الله عليه وسلم أعلموه فأقبل، فلما قرب منه ولى هاربا ناكسا على عقبيه متقيا بيديه، فسئل فقال: لما دنوت منه أشرفت على أنزل مملوء نارا كدت أهوي فيه، وأبصرت هولا عظيما وتأفى
wa khafaqa ajnihatin almala'at al-arda.
أجنحة مات الأرض. فقال صلى الله عليه وسلم: تلك الملائكة لو دنا لا تتقفته قدوا قدوا. ثم أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم: كلا إن الإنسان ليطغى، إلى آخر السورة.
Alhamdulillah, sura alhamdulillah. Wa haka Samarkandiyu, Samarkandiya ya hakaito annahu sallallahu alaihi wa sallama kharaja ila Bani Nadir. Manzala mai tsira amincin Allah ya fito wajen Banin Nadiri, yasta'inu fi aqalil kilabiyaini, ya na neman a taimaka a saboda za a biya diyar wato waɗansu abubuwa guda biyu ko kannuka biyu. Qatalahuma Amr bin Umayya, Amr dan Umayya ya kashe. Faqala hu Huyayy ibn Ahdaba, so ya dan Ahdaba ya ce da shi ijlis ya Abul Qasim hatta nuri maka wani da maka wani udi ka masa altana, zauna a nan mana sun mu kawo maka abinci ka ci sannan kuma baka abin da ka zo nema. Fajalasan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma Abi Bakarin wa Umara radiyallahu anhuma, sai manzo Allah mai tsira da manci Allah ya zauna tare suna Abubakar da suna Umar radiyallahu anhuma. Wata wa mara Huyayyu ma'ahum ala qatlihi, sai Huyayyu ya hada baki da Banin Nadir a bisa yawa Annabi alaihi salam mugun aiki. Fa alama Jibrilu alaihi salamun nabiyya sallallahu alaihi wa sallama bizalika, sai Jibrilu alaihi salam ya sanar da Annabi alaihi salam da abin da Huyayyu dan Ahdabe ya shirya. Daman shi bai ɓoye ba. Lokacin da ya tashi da shi da Abu Yasir ibn Akhadaba dan uwansa ne, suka tafi daga garinsu tun asuba, suka haɗu da Annabi alaihi salam suka tattauna, sannan suka koma gida cikin talatenin dare. Sai yassa na Safiya uwar mu'mini radiyallahu anha, ita yassa ce, sai ta ji yana can dan uwansa Abu Yasir yana cewa kai ne na gaba da ni, kafi ni sanin attaura, shin wannan bawan Allah shine wanda attaura ta faɗa? Sai ce ai kwabo da kwabo ba abin da ya rage shi ne. Sai ce to wace irin mu'amala ko alaƙa za mu yi da shi?
Ya ce alaƙa ce ta gaba har mutuwa. Haka ya ce ta gaba har mutuwa. To da aka ya shirya a yi wa Annabi alaihi salam haka, Jibril alaihi salam ya sanar da Annabi alaihi salam, faƙama faka annahu yuridu hajatahu. Sai Annabi alaihi salam ya miƙe kamar yana son zai biya wata buƙata, hatta da kalal madinata, har sai da ya shiga Madina, ya ce ga abin da ya faru. Wa zakara ahlul hadisi, ahlul tafsiri ma'anar hadisi, kuma ma'abota tafsiri sun faɗi ma'anar hadisi da aka karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu cewa Aba Jahal wa'ada Quraisha, yau Quraishawa alƙawari, la in ra'a Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yusalli la yada anna raqabatahu. In ya ga manzo Allah mai tsira da mace Allah yana sallah, sai ya taka wato raqabatahu, yayansa. Falan ma salla, yayin da Annabi alaihi salam ya zo ya shiga sallah, a'lamuhu, sai suka sanar da shi, fa aqbala, sai ya taho. Falan ma qaraba minhu walla hariban, ya zo kusa da Annabi alaihi salam sai ya juya a guje, na kisan ala aqibaihi, wato ya juya akan digadigansa, muttaqiyan bi yadayhi, yana haka da hannayensa yana karewa. Fasu ila, sai aka tambaye shi, fa qala lamma da nautu minhu, yayin da na kusanto shi, a sharaftu ala khandaqin, sai na zo bakin wani gwalalo, wa malu'in nara, cike ike da wuta tana haɓaɓɓaka, kittu a hawi fihi, na kusan afka ciki, wa abasartu haulan aziman, sai na ga wani abun tsoro mai girma, wa hafaqa ajnihatin, wa habqa ajnihatin, ya dinga jin karar fuka-fukai, qad mala'atil arda, ta cika ƙasa gaba ɗaya. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam tilkal mala'ikatu, wannan fuka-fukan da ya dinga ji mala'iku ne, laudana lakta fadhu udwan udwan, da ta kama shi ta kasance na shi gaba gaba. Summa unzila ala nabi sallallahu alaihi wasallam kalla innal insana la yadaga ila akhir sura. Wa qul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Koye dan a haɗaba kuma haka ya mutu, aka yanke masa hukunci, aka wato shi aka sare wuyansa, kuma ya ce baya da na sani akan zai mutu akan kin Annabi alaihi salam. Amma ita na Safiya da azal kenan ta gari, ita azal ta gari Allah ya mata, ta zama cikin ummahatul mu'minin, mutum ne kirki radiyallahu anha. Allah ne ya mata wannan zaɓin, Annabi alaihi ya aure ta kuma ya zauna da ita alaihi salam. Zaɓi ne na Allah kurin ya yi mata na gari, shi kuma Allah ya sa azal ɗinsa ba ta gari ba ce, shine. Na'am, ai ba na darasi illa wannan. Azal ita ake kula da ita kawai. Duk fatan mu Allah ya sa azal ɗin mu ta gari ce, shikenan. Domin al'umuru bis sawabi, al'amura da sabiqa ake magana, abinda aka rubuta tun azal. Ubangiji ya halicci halitta, sai ce ha'ula ilil jannati wala ubali wa ha'ula ilin nari wala ubali. Kawai rabawa ya ce wannan na aljanna ne ban kula ba, wannan na wuta ne ban kula ba, shike tun azal. Wanda duk ya ware na wuta ne shi ta za su shiga. Allah ya sa ba mu ciki. Wanda ya ware na aljanna ita za su shiga. Musulunci ba nasa, duk wanda ya musulunci shikenan ya tafi. Ba kamar Abu Lahab bane, ai wato nasibu ne ai, mai alfarma ne wajen nasaba. Dan kokure shi ne mai nasaba, amma me aka yi? Shirka ta zubar da darajarsa. Wada'ar shirkun nasiba Aba Lahab, shirka ta zubar da kimar ɗan usuli, ɗan dangi, shine Abu Lahab. Wa qarrafa al-islamu Salman Farisa, amma musulunci ya daga kadarin Salman Farisa, wanda har yanzu ba ne sun suna mahaifinsa ma. Sai ga shi ya ɗaukaka. Inna Allah yarda bi rida Salman wa yaskadu bi sakadi Salman wa innal jannata la tashtaqu ila Salmana aksar min ishtaqihi ila aljanna. Allah yana yadda da abin da Salman ya yadda da shi, Allah yana fushi da abin da Salman yake fushi da shi. Aljanna tana burin Salman ya shiga cikinta sama da yadda Salman yake burin shiga aljanna. Kaga rafa al-islamu Salman Farisa wa qad wada ash-shirka shirkun nasiba Aba Lahab. Abinda ake magana musulunci shine kawai magana, wanda duk ba shi da shi shikenan. Man bada bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu, wanda aikin sai dan karar da shi nasabar sa ba ta kai shi gaba.
Sai musulunci ba ƙaramin abu wanda da Allah ya baiwa da musulunci ya yi sa'a. Sadaka, alhamdulillah ala ni'matil islami wa kafa biha min ni'mati. Amin. Eh, shine su ahlul tafsirin hadisin Abu Huraira suka kawo maganar wayancan ayoyin. Eh, ya gama da waccan maganar, wata ya shiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص مكية وهي 4 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفلق مدنية وهي 5 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الناس مدنية وهي 6 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.